Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha Ibagu ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Muhammad ta zo yi wa MA sannu da zuwa. To sai yau kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Muwaddat babi na 15. Da sauri ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ba na buƙatar jin maganar ki ko wani abu. Cikin firgici da tashin hankali ta shiga ɗaga kafafunta zuwa inda yake. Me yasa bunayya? Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne. I don't mean to hurt you. A matuƙar tsawace ya ce, na ce kar ki mun magana, kada ki kula ni, kada ki ƙaraso gare ni, kawai ki ja bakin ki ke min shiru. Jikinta na rawa ta ƙaraso ta durƙushe a gabansa, har ba da san sanda ta ɗaura hannuwanta duka bisa cinyoyinsa tana kallon cikin ƙwayar idanunsa da suka rikide suka canza kala zuwa jaba. Ya kawar da fuskarsa gefe guda, yana kallon wani ɓangare alamun baya son kallon fuskarsa. Don Allah Muhammad Awwal, ka yi haƙuri. Ta kai hannunta ta juyo da fuskarsa gare ta, suna fuskantar juna. A take zuciyoyinsu suka yi bugawa. Take suka soma jin wani sauyi na daban a gaba ɗaya ilahirin jikinsu, wanda ke gauraye da tsantsar soyayya. Idanunta suka cicciko da ruwan hawaye, muryarta a sarƙe ta ce, "Don Allah, Awwal, ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da ni." Ya buge mata hannunta ba tare da ya ce mata komai ba. Ta sake kai hannunta jikinsa. "Don Allah ka saurare ni mana, ki ƙyale ni mana, ni ma daina son ki zan yi, tunda burin ki kenan. Na daina son ki, don Allah ki rabu da ni, ki manta da ni, ki manta da maganar na taɓa son ki a rayuwarki, ki manta." Ya ƙarasa faɗar haka yana fidda huci mai zafi. "Don Allah ka yi haƙuri mana, akwai maganar da idan na faɗa maka za ka saurare ni, ba zan iya jure ciwon rabuwa da kai ba." Ta ƙarasa maganar tana ƙwaƙume shi a jikinta tana kuka. Ya fuske rigarsa da ta riƙe yana furzar da iska haɗe da kawar da fuskarsa. Ta rasa yadda za ta yi da shi. Zancen zuci ta soma, jikinta na rawa. "Ina ƙaunar ka Auwal, don Allah kar ka juya min baya. A kowane hali zan kasance tare da kai." Ta maimaita hakan a cikin zuciyarta ya fi sau 10. Tana mai kai hannu ta shafa kasambar da ke kwance a fuskarsa, kafin daga bisani ta riƙo fuskarsa sosai, ta sanya ƙwayar idanunta da ke tsiyaya ruwan hawaye a cikin nasa. A ranta ta ce, "Ban san haka soyayyarka ta yi tasiri a cikin zuciyata ba, sai lokacin da na yi nisa da kai. A da ƙanƙantarka nake yi wa, amma yanzu na san kai ne duniyata, ruhina yana tare da kai. Na yi alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da kai ba, ba zan sake yin nesa da ruhinka ba." Ta ƙarasa maganar duk a cikin zuciyarta, tana rungume shi gam a jikinta tana zubar da hawayen rashin bayyana masa abin da ke zuciyarta. Kuka take sosai tana rungume da shi a jikinta tamkar za a ƙwace mata shi. "Ka yi haƙuri don girman Allah, ka daina fushi da ni. Ba zan iya jurar fushinka ba." Hawayen da ke ɓoye a cikin idanunsa ya yi saurin maidawa, domin idan ya yi kuskuren bari suka sauka akan kuncinsa, tabbas ya tabbata yaron da take kiransa da shi, shi kuma abin da ya fi tsana kenan a rayuwarsa. Gaba ɗaya yanayinsa ya yi mungu-mungun tayar mata da hankali, ta rasa yadda za ta yi ta shawo kansa, ya sauko daga dokin fushin da ya yi da ita. Tsawon minti 10 suna nan a haka suna kallon junansu cike da matsanancin shauƙin juna, ba tare da wani a cikinsu ya yi yunƙurin cewa ɗan uwansa wani abu ba, illa numfashi da suke saukewa da ƙarfin gaske. Ganin ya yi shiru har lokacin ya ƙi mata magana, ya sa ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Ka yi haƙuri mana bunayya, ka yi min magana. Zuciyata ta kasa jurar wannan fushin naka. Da zan iya da yanzu na barka a nan na kama gabana." Sanin halin muskilancin ta da yayi, ya san ba ƙaramin aikinta ba ne ta bar shi a gurin ta kama gabanta. Don haka muryar na rawa ya ce, "Shikenan, shikenan, na haƙura. Amma kar ki sake bari na." Ta janye jikinta ta kamo fuskarsa da hannuwanta duka ta haɗa fuskokinsu. "Ba zan sake ba, saboda ba zan iya rayuwa babu ƙanina ba." Cike da sanyin jiki ya kamo lallausar tafin hannunta cikin nasa, yana matsawa a hankali a hankali, yana ci gaba da kallon ƙwayar idanunta, tare da jin wani irin sauyi na daban a gaba ɗaya ilahirin sansar jikinsa. Ta ko'ina a jikinsa jiƙe yake sharkaf da ruwan gumi, tun daga samansa har ƙasa tsiyaya yake tsabar tashin hankalin da ya tsinci kanshi. A hankali ya soma jin wani irin sanyi mai tattare da tausayinta na ratsa jikinsa. Kana muryarsa ta fito a hankali tamkar mai koyon magana, ya ce, "Ni ma ina buƙatar ki.
Ba zan iya rayuwa babu ke ba. Shin kin shirya rayuwa da ni? Ya sake haɗa fuskokinsu guri ɗaya yana shakar numfashinta da ke gauraye da nasa. Lips ɗinsa ya ɗaura saman nata. Na yi kewarki sosai, baby. Ni ma na yi kewarka sosai. Cikin kuka ta faɗa tana shafa fuskarsa. Na yi matuƙar kewarka, Auwal. Ta sake maimaitawa tana lamshe ido. Kin yi alƙawarin ba za ki sake yin nisa ki bar ni ba? Ina yarda. Dariya mai haɗe da kuka ta shiga yi masa tana shafa fuskarsa cike da matsanancin sauƙinsa. A gaskiya maganar Muwadda, kin yi nasarar sarƙe zuciyata da soyayyarki, don kuwa na kusa haukacewa a kanki. Kwata-kwata ba na buƙatar na rasa ki. Wallahi idan na rasa ki akwai damuwa. Amma na rasa me yasa Ummi take neman dakushe mana rayuwa. Me yasa, baby? Please kar ki bari a raba mu. Ya soma shashafa sansar jikinta cikin shauƙin ƙauna. Yana ƙoƙarin ciro breast ɗinta daga cikin rigarta. Ta yi saurin riƙe hannunsa tana sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Don Allah baby, kar ki haramta min nonuwan nan. Kar ki haramta min jikinki. Allah ina son su. Babu abin da ke tayar min da hankali kamar na ji ɗumin su. Ya ci gaba da shafa saman ƙirjinta yana lumshe ido. Gaba ɗaya ya kashe mata jiki da salon wasanninsa. Kusan minti 2 suka ɗauka a haka, sannan ta kira sunansa cikin sanyayyar muryarta mai kashe jiki. Auwal, kar ka manta inda muke fa. Shikenan ni ba ni da ‘yancin taɓa jikinki a ko'ina sai kin nemi ɓata min rai? No, ba haka nake nufi ba. Amma lokaci ɗaya hawaye ya sake gangarowa bisa kuncinta, wanda ya sa ta katse abin da take son faɗa. Ya kai hannunsa ya ɗago fuskarsa yana sanya ƙwayar idanunsa cikin nata. Yana kallon yadda lokaci ɗaya idanuwanta suka rikide suka canza kala tsabar kuka. A hankali ya ce, shikenan na bari, ki bar kukan haka, dan ba na son ganin ki kina zubar da hawaye. Ya faɗi haka tare da kamo ta ya zaunar da ita a gefen shi. Muwadda, na yarda na amincewa zuciyata, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ina son ki fiye da tunaninki, amma zan so na sake ji daga bakinki. Shin kina so na zaki aure ni? Shiru ta yi ta cewa da shi komai. Kin amince kina son Muhammad Awal zaki aure sa? A hankali ta girgiza masa kai alamun a'a, sannan ta ce, ni fa bana maka soyayya irin ta aure sai irin ta ƴan uwantaka. Yi murmushi kawai yana girgiza kai. Ya ci gaba da magana. Ki daina jin tsoro ko fargaban nuna kina sona. Ki zauna ki yi tunani sosai akan lamarinmu da ke. Daga ni har ke muna matsanancin son juna. Zancen son ƴan uwantaka kike mun ma duk bai taso ba, saboda ba zan taɓa yarda da ba kya so na ba. Ni dai na san ina son ki da dukkanin rayuwata. Soyayya kuma irin ta aure ba wai ƴan uwantaka ba. Na yarda kana matsanancin so na, amma ke fa, kar ki yi wa kanki ƙarya mana. Daga baya ki zo ki ganni da wata ki nemi tayarwa da kanki hankali. Ya ƙarasa maganar yana murmushi. Ita ma ɗin murmushi ta yi ta ce, ka gwada mana, wallahi babu abin da zan yi, saboda kai ƙanina ne. Ta yaya zan yi kishin ƙanina? Ta ƙarasa maganar tana jin dogon hancinsa. Nan suka shiga hira. Bangaren MA, tsantsar soyayyar Muwaddat ne ke bin dukkanin ilahirin jikinsa, yayin da ita kuma ta dinga jin wani irin abu na yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinta mai kama da shakin, wanda ya haddasa wa ƙirjinta tsananta bugawa. Tsawon minti 30 suna zaune suna hira suna kallon junansu, jikinsu na tsuma saboda feelings ɗin da ke kai wa zuciyoyinsu farmaki. Muryarta a matuƙar sanyaye ta ce, ya kamata ka ci abinci fa. Kar ki damu, ganin ki kaɗai ya ƙosar da ni, dan ma kin ki bani dama na ji ɗumin jikinki. Ta yi murmushi ba tare da ta ce masa komai ba. Can kamar minti 10 sai ga Yaya Akram ya shigo ɗakin da sallama. Nan ya iske su zaune riƙe da hannun juna. Tana ganin Yaya Akram ta yi saurin zara yatsun hannunta da ke cikin nasa, tare da yi masa sannu da zuwa. Ta miƙe tsaye ta baro ɓangaren. Zuciyarta na wani irin harbawa ta koma cikin gida. Shi kuwa MA ƙera sai ya ɗan tsotsa alamun jin kunya. Yaushe a garin Auwal? Yaya Akram ya faɗa yana ajiye jakar hannunsa. MA ya shafa sumar kansa kana ya ce, ban fi awa ɗaya da zuwa ba. Yaya jikin naka? Ga annan dai Auwal, sai godiyar Ubangiji. MA ya ce, ya kamata dai ka je ka ga ƙwararren likita. Yaya Akram ya yi dariya ya ce, wani ƙwararren likita zan nema bayan gashi a gabana? Ai kai ne ƙwararren likitan da zai duba ni. Ya ƙarasa maganar yana zama kusa da shi yana murmushi. Murmushi MA ya sake yi kana ya ce, ta yanzu me ke damun ka please kafin na san ta inda zan fara. Wallahi Auwal, babu abin da ke damuna sai tarin damuwa.
Damuwa ce ta maida na haka. Idan ka ji yadda bugun zuciyata ke tafiya sai ka sha mamaki. Ya kamo hannun MA ya ɗaura a daidai saitin zuciyarsa. Ka ji yadda zuciyata ke bugawa. MA ya lumshe kyawawan idanunsa ya ce, na ji Yaya Akram, amma kai kuwa tunanin me kake yi haka? Meye damuwarka a halin yanzu? Na ɗauka ni za a samu da wannan damuwar. Girgiza kai Yaya Akram ya yi sannan ya ce, damuwata tana da alaƙa da zamana a ƙasar nan Auwal, amma kar ka damu, nan gaba zan sanar maka da komai. Ya dafa kafaɗar MA ya miƙe tsaye ya shiga ɗaki. MA ya yi shiru kawai ya bi bayan Yaya Akram da kallo, yana tunanin wani irin damuwa ce haka ke damunsa. Wadda na shiga ɗakinta ta faɗa kan makeken gadonta tana fitar da numfashi da ƙyar, haɗe da dafa saitin zuciyarta da take jin yana dokawa. Wayyo Allah na Auwal, ina son ka, ina muradin ka da dukkanin rayuwata, amma ya zama dole na haƙura da soyayyarka saboda na san Ummi ba za ta yarda ba. Kwanan Auwal 5 a gidan sai ga Fa'iza ta yi wa gidan diran mikiya sakamakon samun labarin zuwan MA da ta yi. Wani irin mungun haushi MA ya ji lokacin da ya samu labarin dawowarta, dan ya so har ya gama abin da ya kawo shi ya wuce ba su haɗu da ita ba. Dan duk sanda ya zo hutu, takanas take zuwa Lagos saboda shi. Bare yanzu da ya kawo kansa gidansu da zumar zai yi wasu kwanaki, abin da bai taɓa yi ba. Iya daɗewarsa baya wuce kwana 1 ko 2, shi ma sai idan Yayi Akram na ƙasar ne. A ɓangarensa sam Fa'iza ba ta gabansa, don ko fuskar baya sakar mata, saboda gani yake ta yi bala'in raina shi da har take wa rayuwarsa shishshigi. Duk abin da take yana ankare da ita, da duk wani motsinta, da rawar jikin da take a kansa, har ma da yadda take son haɗa jikinta da nashi, amma shi ko a jikinsa, don ba ita ce a gabansa ba, wadda yake so da muradin mallaka a rayuwarsa. Da misalin ƙarfe 8 na dare yana zaune a falon Yaya Akram, sanye cikin wasu haɗaɗɗun fararen kayan bacci, riga da gajeren wando iya cinyarsa. Ya lanƙwashe ƙafarsa ɗaya yayin da ɗayar ƙafarsa ke miƙe, yana karkaɗawa a hankali a hankali. Sistem ne a gabansa yana duba saƙonni, yayin da sauran yaran da suka shigo ɗakin tare sannan sun koma ɓangaren Momi. Ita kaɗai ce ta kasa ta tsare ta ƙi barin falon. Tun sanda ta shigo take kallon TV, ta kasa yi masa magana saboda fargaba, domin kallon fuskarsa kaɗai ya isa ya saukar wa mutum da kasalar kasa furta komai gare sa, yayin da a zahiri kam kacokan hankalinta da natsuwarta suna kansa ne, tana lura da duk wani motsinsa. Wayarsa da ke gefensa ta ɗauki ƙara sauti mai daɗi. Fa'iza da ke zaune a gefensa ta kai hannunta ta ɗauka ta miƙa masa. Ya ƙi ɗagowa ya karɓi wayar a hannunta har sai da wayar ta tsinke. Wani kiran ya sake shigowa sannan ya miƙe mata hannu ba tare da ya kalli inda take ba. Yana amsar wayar ya tsira wa sikirin ɗin wayar ido yana kallo. Sunan abokinsa Nabil ya gani yana yawo a kan sikirin ɗin wayar, sai da ya numfasa kana ya manna wayar a kunnensa ba tare da ya ce masa komai ba. Ɓangaren Nabil kuwa yana jin ya ɗauka ya ce, ya kai ne friend, na zo gida ban same ka ba, ina ka shiga ne? MA ya furzar da iska daga bakinsa ya ce, wallahi bana nan, ina Ilorin, ba cikin satin nan zan dawo. A hankali suka shiga hira a taƙaice, sannan suka yi sallama ya katse kiran. Ya ijiye wayar ya ci gaba da abin da ya cike da sanyin jiki. Fa'iza ta matso kusa da shi za ta fara damunsa da shirmanta na banza. Ya ɗago kansa da sauri suka haɗa ido. Yadda bai ɗauke idanun shi cikin nata ba, haka ita ma ta kafe shi da manyan idanunta farare tas, don ita fara ce salkararsa. Alama ya yi mata da ido da ta bar gurin, amma Fa'iza ta kasa aiwatar da umarninsa saboda wani irin zazzafar soyayyarta da ke fusgarta. A hankali ta lumshe idanunta, tana jin wani irin sabon ƙaunarsa na sake shigarta. Cikin tsananin damuwa ta ce, don Allah ya yi ka bar ni kusa da kai mana. Zama na tare da kai yana ƙara min ƙarfin gwiwa da yaye min damuwar da nake ciki. Ina son ka yaya, ba tun yanzu ba, ka san da haka. Ina son ka tun ban san ciwon kaina ba. Ka yi wa Allah ka duba lamarina nima. Ka daina nuna min ƙiyayya irin haka. Kasancewa ta mace, ina da rauni, ba zan iya jurar wannan tsanar daga gare ka ba. A duk sanda kake min kallon tsana ina jin tamkar na kashe kaina ne. Ta ƙarasa maganar idanunta suka cicciko da ruwan hawaye. Ka sani ba laifina ba ne. Ni ma tsintar kaina na yi cikin tafkin ƙaunarka, wanda nake jin ba zan iya rayuwa babu kai ba. Na sha gaya maka yadda nake jin son ka a zuciyata. Ba sai kin tunatar da ni soyayyarki ba. Ya katse ta ta hanyar faɗa mata haka.
Ya ci gaba da magana a tsanake, yana kawar da fuskarta. Ina son ki san wani abu, Fa'iza. San ba kya cikin zuciyata da nuniyata gaba ɗaya. Asali ma ni yayarki Muwaddat nake mutuwar so, ba ke ba. Don haka wannan ya zamo karanki na ƙarshe da zaki zo min da wannan banzar maganar. Don ba zan iya auren duk macen da ta fara furta kalmar tana so na ba. Wannan tsari na ne, ba kuma zan sauke shi ba, bare akan ke da bana son ki. Muryarta a matuƙar raunana ta ce, "Na sani, na san baka so na, amma ka yi la'akari da wasu abubuwa, ni ma ina da." A matuƙar tsawace ya katse ta ta hanyar furta, "Shut up there, kar ki tozarta kanki a banza, don ba za ki taɓa samuna a rayuwarki ba, and get out of this room now. Ba na son sake jin komai daga bakinki, ba na son sake ɗaura idanuna a kanki." Babu musu ta miƙe sun sun ta fice daga ɗakin tana jan tsaki. Kai tsaye tana shiga part ɗin Momi, ɗakin Muwaddat ta nufa. Tana shiga ta zauna kusa da ita tana share hawaye. Muwaddat ta waigo da sauri tana duban ta, hankalinta a tashe. "Lafiya Fa'iza, me ya same ki yake kuka?" Girgiza mata kai kawai Fa'iza ta yi, tana ganin duk duniya babu mai sa'a kamar ta, tunda Yaya Bunayya ya furta ita yake so. Yinin duniya Muwaddat ta yi da ita ta faɗa mata damuwarta, amma Fa'iza ta ƙi. Jikinta na rawa ta miƙe za ta bar ɗakin. Fa'iza ta yi saurin riƙo hannunta. "Ina kuma za ki, anti? Babu fa abin da ke damuna. Wai da Momi zan kira." Fa'iza ta girgiza mata kai, "Kar ki kira ta don Allah. Momi za ta matsa min, ni kuma ban san abin da zan ce mata yana damuna ba." "Yanzu Fa'iza, har akwai abin da za ki iya ɓoye mana? Duk duniya fa mu ya fi dacewa mu san damuwarki. Amma tun da haka kika ce, babu komai." Ta nufi bayi ta bar ta zaune. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.